Juma'a da abin da yake wajibi ga musulmi ya yi da kuma abin da bai kamata ya yi ba. Sai Allah ya kira da imani ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah ya yi kiran waɗanda suka yi imani. Allah ce idza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, idza nudiya, in aka yi kira lis-salati ga yin sallah, min yawmin juma'ati, daga ranar juma'a, wato ana nufin sallar juma'a. In aka yi kiran sallar juma'a, wa fas'au ila dhikrillah, ku yi hanzari da himma da ƙoƙari da kyakkyawan ƙudiri da ikhlas. Fas'au, ku himmantu, ku gaggauta ila dhikrillah, zuwa ambatan Allah. Wa zarul bai, ku bai ciniki, ma'ana ku bai yin ciniki. A cikin wannan aya farko Allah ya faɗi doka. Idan aka yi kiran sallar juma'a, to mutum ya hanzarta zuwa ambatan Allah, shine ya hanzarta zuwa hutuba da kuma sallah. Hutuba da sallah su ne ambatan Allah. Wa zarul bai, ku bar siye da siyarwa, hani ne wannan. Shi yasa daga cikin dokoki na shari'a ba a yin siye da siyarwa a lokacin da aka yi kiran sallar juma'a. Kuma kiran sallar da ake nufi shine wanda limami ya shigo masallaci. Idan mutum ya shigo, limami ya shigo masallaci, aka yi kiran sallah wanda za a yi huduba a yi sallah, to wannan kiran sallah duk wani harka ta ciniki haramun ce. Kamar yadda haramun ne a wannan lokacin da liman yake huduba wasu kuma suna yin magana, duk wannan haramun ne. Suna da ce ku fasa'u. Kalmar fasa'u as-sa'yu tana nufin ma'ana shine wato kamar gaggawa, gudu. An gane? To ba ana nufin ku yi gudu, ku yi gudu ba, ma'ana ku hanzarta da ku hanzarta. Kuma hanzarin nan an faɗa ne saboda ana so ka ba da himma da ƙoƙari da nishaɗi. Shi ne aka yi amma da kalmar fas'au, ma'ana a hanzarta, a tafi da nishaɗi. Ta kai mana, amma abin da ke mana ku tafi, domin ba ana nufin ku gudu ba, domin ai an hana tafiya sallah mutum ya gudu, ko mutum ya gudu tafi zuwa sallah, kamar da zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim ko idza uqimat salatu, idan aka je da sallah, fala ta'tuha, kar ku zo mata, wa antum tas'auna, alhalin kuna gudu. A wa atuha, ku zo wa sallah, wa antum tamshuna, ku zo kuna tafiya, ma'ana ba kuna gudu ba. Wa alaikum sakina, kuma ya ce kuna akwai nutsuwa tare da ku. To ba a yin gudu za a je sallah. Kalmar fas'au ɗin nan an amfani da kalmar fas'au take nuna kuzari a cikin zaburarwa, domin mutum ya ba da ana sai ba da kuzari a lokacin da zai je zuwa sallar juma'a. Wannan a cikin wannan aya, wata Allah zai ba mu lokaci mai bayani akan hukunce-hukuncen a kiran sallah da kuma hukunce-hukuncen sallar juma'a. Tunda shi kiran sallah da Allah ya ce idza nudiya lis salati, an kiran sallah, kiran sallah yana daga cikin al'amura waɗanda wannan al'umma take bantu da shi. Al'ummomin suka gabata ba su da kiran sallah, al'ummar zan Allah tana da kiran sallah. Shi yasa wata alama ce ta in kaji ana yi cewa gari akwai musulmi ke. Lafazai ne da ake amfani da su don kiran al'umma zuwa sallah. Kuma an shar'anta sallar juma'a bayan annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan shine ingantattun ruwayoyi suka yi nuni, kamar hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, wanda sahabbai suka taru ana tattaunawa wata alama ce za a shelantar da mutane a kan su zo sallah. Wasu suka ba da misalin a kada ƙararrawa, wannan kuma ya yi kama da Kiristoci. Wasu ce.
Suka ce a ɗauko katakwaye a dinga bugawa kwaf kwaf da sauransu. Ƙarshe ne bayan an tafi, shine Allah ta'ala ikonsa, wani sabon annabi, wato wanda ake kiransa Abdullahi ibn Zaid, ya yi mafarki wanda aka koya aka lakanta masa yadda ake sallah. Ya zo a cikin ruwaya kuma Anas ɗan Malik da sauran malamai da sauran sahabbai. Wanda ƙarshe ya zo ya koya, ya faɗa, annabi ya gaskata wannan mafarki nasa, kuma ya ce ya koya wa Bilalu, domin Bilalu ya fi shi yana da sauƙi. To amma magana da ake yawaitowa, akwai ruwayoyi wanda ba su inganta ba da ake cewa an shar'anta kiran sallah lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah. Wannan ba su inganta ba. Ko kuma an shar'anta ta a Makka. A abin da nusus ingantattu suka yi nuni, an shar'anta kiran sallah ne a Madina. Ma'ana da ana yin kiran sallah, ana yin sallah ba tare da an kiran sallah. Kuma wanda kiran sallah ne yana da daga cikin manya-manyan ayyuka masu falala. Daga cikin masu falala akwai hadisai da dama da suka zo suke nuna falalar kiran sallah da falalar wanda yake kiran sallah.
Allahu Akbar.
Wanda duk wanda ya kiran sallah, to duk wani wanda ya ji wannan sauti nasa, wato duwatsu ne da bishiyoyi da waye za su mai shaida ranar alkiyama.
Allahu Akbar.
Kuma akwai falala da yawa, kuma masu falalar kiran sallah su ne masu dogayen wuya ranar alkiyama. Ma'ana a sanda kaka ce dogon wuya, a sanda ake buƙatar dogon wuya a lokacin da ake buƙatar wannan. Akwai falala da yawa kiran sallah, kuma yana da laduba. Domin a ƙa'ida ba kowa ke so ya dinga yin kiran sallah. Akwai siffofin da ake so mai kiran sallah ya tabbata gare su. Ya kasance mutumin kirki, ya kasance masani, ya kasance yana da sauti da sauransu. Kuma akwai laduba da ake yi na kiran sallah. Sannan ita kiran sallah nan akwai lafazan iqama da lafazan kiran sallah. Lafazai ne wanda yake akwai ruwayoyi, ma'ana akwai yan bambance-bambance tsakanin lafazin kiran sallah. Kiran sallah akwai yan bambance-bambance, kuma duk kiran sallah kamar Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ko akwai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Akwai lafazai, kuma lafazan nan gabaki ɗaya ruwayoyin da za a zo akan lafazai suna komawa ne zuwa lafazan na mutane guda biyu, lafazin Abdullahi ibn Zaid da lafazin kuma ladanin manzon Allah na Maka, Abu Mahzura, wanda manzon Allah ya koya kiran sallah. To duk ruwayoyin dama a yadda aka koya kiran sallah da iqama shine lafazin Abdullahi ibn Zaid da lafazin Abu Mahzura. To kuma saɓanin da suka zo aka yi kiran sallah da iqama, to saɓani ne wanda yake ba wai saɓani za a ce wannan ya fi wannan ba, kowanne aka yi daidai ne. Kamar saɓani ne na kira'o'i, da wanda ya karanta maliki da wanda ya karanta maliki duk sun inganta. Kamar saɓani ne na lafazan tahiya, shi ma akwai wasu, shi ma ruwayoyi ne, kowanne kai yayi, ba za ka ce wannan ne daidai ba, wannan ne daidai ba. To haka nan ma lafazan kiran sallah, haka nan ma lafazan iqama. Kamar lafazin rabbana, rabbana wa lakal hamd, rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana wa lakal hamd, kowanne kai yayi daidai.
Allahu Akbar.
To ita ma kiran sallah da iqama haka ne. Ko lokacin Allah da bai bayani mai tsayi akan lafazan da inda ake samun bambance-bambance a iqama da abin da lafazan Abdullahi ibn Zaid da lafazan Abu Mahzura wanda annabi ya koya masa. Sannan kuma hukunce-hukuncen iqama da kiran sallah. Akwai hukunce-hukunce, hukuncin kiran sallah wajibi ne ko sunna ce mai ƙarfi, da kuma yaushe ne ya kama, yaushe yake da, yaushe ne ko sai an yi, yaushe ne ko ba sai an yi ba. Da hukunce-hukunce kuma iqama. Da iqama tana cikin mustahabban sallah, an gane ko?
Da kuma hukunce-hukuncen wanda ya yi kiran sallah, domin an shar'anta idan mutum ya kiran sallah ya yi lafazin mai kiran sallah ne. Da kuma hukunci kuma at-tasawif, shine as-salatu khairu minan nawm, da kuma sauran al'amura wanda suka shafi hukunce-hukuncen kiran sallah. Wannan Allah ya yi wani lokaci, Allah ba mu ikon yin bayani mai yawa gamsasshe akan hukuncin kiran sallah da hukunce-hukuncenta da kuma iqama da hukunce-hukuncenta. Abin da sa na so haka, wata rana a masallacin nan wani abu ya taɓa faruwa a lokacin alai da zima Allah ya ji kansa. An yi kiran sallah ba a yi iqama ba, sai na tada sallah. Ina tayarwa sai aka yi ba iqama ba, sai na ci gaba. Sai na yanzu yana yin iqama, sai aka tsaya ba a tayar ba, wanda kamata ya amina a haka. Kuma babu ba'adi, babu kabali, domin kiran sallah sunna ce, tsayuwa don ita ba sunna ba ne ba. Saboda idan mutum ya manta bai iqama bai shiga sallah, to ba zai kaje sallarsa ba. Amma da sai na ga masallacin ana abin nan, sai ya cewa shi ba ma san hukuncin ita iqama. Dole an riga an saba da ban yi ba, sai kuma ga duk kuma ya abin nan. Ya kamata a san hukuncin iqama, wato sunna ce, wato wanda yake guda ɗaya, wanda an mai sallah ya manta ta zai shiga sallarsa, kuma ba zai yi kabali ba zai ba. An gane ko? To amma sai aka tsaya, dole sai na katse sallar, sai an yi iqama. An gane ko? Yawwa. Na. Yawwa, da kuma kasancewar tazara tsakanin kiran sallah da iqama ya ake so, da kuma in aka yi iqama aka shagaltu da wani abu, shin sai an sake iqama ko ba za a sake iqama ba? Kuma yana da cikin hukunce-hukunce, in Allah ya yarda wani lokaci ma tattauna da izinin Allah. Amin ya rabbi. Da kuma abu na biyu shine ita hukuncin juma'a da falalarta da hukunce-hukuncenta da abubuwan da in kai baka da juma'a. To Allah ya ce zalikum khairul lakum. Wannan abin da aka ambata muku shine ku yi azama, ku yi azama shine fasa'u, ku yi azama, yin azama zuwa sallar juma'a don neman lada, da kuma barin siye da siyarwa ɗin da aka ambata, abubuwan guda biyu khairul lakum. Allah ce shi ya fi alheri gare ku ya ku mu'mini, shine alheri gare ku, shine abin da yanzu zai zama alheri gare ku a duniya da lahira. In kuntum ta'lamun, in har kun san, har in kun kasance kun san haka, ma'ana in ku masu fahimta ne, masu ganewa ne, masu sani ne, to wannan shi fa alheri gare ku. Saboda kan haka kira sallar juma'a ba a yi sai da shi yau. Fa idza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallah, aka gama sallah, fantashiru fil ardi, to ku yaɗu ku tafi fil ardi zuwa doron ƙasa, ma'ana ku tafi ku je ku sai da siyarwa ɗin, ku je ku biya bukatu. Wannan da aka ce fantashiru, ku yaɗu ku tafi, umarni ne na ibaha, ma'ana na halacci. Ta yaya? Akwai wata ƙa'ida ta shari'a, idan aka ce an hana abu, sai kuma aka zo aka yi umarni a yi, to shi wannan umarnin yana komawa asalin wannan hanin da aka yi. Da aka hana sai da siyarwa, lokacin sai da siyarwa a halal ne, to an hana ashe, amma an gama sallah to a je a yi. To na a je a yi din wani umarni ne? Umarni ne na asali na me? Na halacci. Da fantashiru ma'ana na halacci ne. Da ba na halacci ba ne ba, sai a ce to kana gama sallar juma'a dole sai ka fita ka je ka yi kasuwanci, ko dole sai ka fita ka je ka yi wani abu. A kamar yadda Allah ta'ala ne ya hana mutum ya kusanci iyalinsa lokacin da take al'ada.
Amma ya ce ala shi kuma fa idza tatahharna, idan matan sun yi tsarki, to fa'atuhunna, to ku zake musu. A gani ba za a ce mutum matarsa tana yin tsarki dole sai ya zake mata ba. A wannan umarnin na halacci ne, ma'ana hana kuɗin can da aka yi to yanzu ya halatta ku yi bayan kun yi tsarki. Da nama da aka hana ku siye da siyarwa lokacin sallar juma'a, don an gama to kuna iya yi. Shi ne ma fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah, ku je ku nema daga fadlan Ubangiji, ma'ana ku je ku nema arziki, a fita kasuwa, a koma a tafi aiki, duk ya halatta. Sannan bayan wannan wadhkurullaha kathiran, amma duk da kuma kada kuma a manta da ambatan Allah.
Allahu Akbar.
Allah ce wadhkurullaha kathiran, ko ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, domin ku samu babbar rabo. Akwai wani malami ana kiransa Irak ibn Malik. Idan ya sallar juma'a to sai ya fito bakin masallaci, sai shi Allahumma inni ajabtu da'awataka, Allah na amsa kiran da kai, kace idza nudiya lis salati min yawm juma'ati fas'au ila to na amsa wannan kira. Wa sallaitu faridataka, na sallaci farillarka, wa intashartu kama amartani, na kuma tafi zuwa ban ƙasa don neman arziki ko don biyan wata buƙata kamar yadda kai umarni. Farzuquni min fadlika, Allah ka azurta ni daga fadalarka, wa anta khairur raziqina, domin kai ne fiyayyen masu azurtawa. Haka wannan bawan Allah yake. To bayan Allah ya yi wannan, ya ba mu ya an faɗi wannan hukunci, sai Allah ya ba da labarin wani abu da ya faru a zamanin manzon Allah. To wannan abin da ya zo sai aka yi hani cewa kada a ƙara yi. Kasan daman irin wa'annan abubuwa kana karanta su, daman su sabon manzon Allah, lokacin da manzon Allah suke tare da manzon Allah, a sannan suke koyan addini, a sannan suke koyan ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Idan wani abu ya wani abu ba daidai ba, sai a ce ba haka ake yi ba, ga yadda ake yi. In wani ya abu ba daidai ba, ce ga yadda ake, ga yadda ake. To su a da farkon juma'a ana yin huduba ne, ana yin sallah ne sannan a yi huduba, kamar yadda ake yi a sallar idi. Daga baya sai aka wajabta yin huduba kafin sannan a yi sallar juma'a. Shi ma sallar idi aka bar shi a yadda yake, sai an yi sallah sannan a yi huduba. To a wata juma'a bayan manzon Allah ya yi sallah, sai kuma yake yin huduba. Da yana huduba nan da nan sai ga to a sannan Madina an samu fari da ƙarancin abinci, ba an samu ƙarancin abinci. To sai ga wani ayari ya zo daga Sham, wasu na cewa ayari ne na Dihiyatul Kalbi, wanda an shigo da abinci da yawa. Kamar yanzu ne ko inda ake rigimar buhun shinkafa ko ake rigimar shinkafa, kaji an ce gashi an shigo da shinkafa ɗan gwamnati, duk buhu 20,000 20,000. A ganda kan cewa za ku abu makaranta kuwa wajen aka ce ga buhun ɗan gwamnati. To irin wannan an samu ƙarancin abinci, sai ga abinci an shigo da shi Madina, wato wadatacce, ayari ya zo daga Sham, an tura abinci. Kuma da ma a sanan an zo kasuwa ana ɗan buga ganga haka, mutane kan cewa ga abin, ga ayari. To a sannan annabi ya gama yana huɗuba, can sai ga wani ayarin ya zo, abinci ya zo, sai kowa gaggawa yake yi ya je ya siya domin ya samu abincin kada ya kare, kuma zai samu a arha. To sai aka tafi, wanda gabaki ɗaya mutanen da suka rage suke jin huɗubar manzon Allah su 12 ne. Jabir ɗan Abdullahi ke cewa ni ina daga cikinsu.
Allahu Akbar.
Mu muka rage mu 12, amma duk sauran an tashi an tafi saboda tsadar kayan abinci a lokacin da kuma ƙarancin abinci. To sai suka tafi. To shine Allah ta'ala sai ya saukar da wannan, yana mai yin faɗa ga waɗanda suka yi haka, da kai wa kada a ƙara. Wa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga wani kasuwanci, aw lahawan, Ko kuma wani abu mai ɗauke hankali, in faddu ilaiha, sai su fashe, sai su watsa ilaiha gabarinta, mana gabarin ambatan Allah. Wa tarakuka qa'ima, su baka kana tsaye ya Rasulullahi kana kutuba. Qul, ka faɗa musu, ma inda Allah, abin da yake wurin Allah. In Allah ya ce ka zo wani al'amari, to abin da ka samu a wajen Allah khairun, shi ya fi alheri min al-lahawi, daga dukkan wani abu mai shagaltarwa, wa min tijara, kuma shi ya fi alheri da kasuwanci. Kun ji an yi kiɗa, an buga ganga, kayan abinci ya zo, kowa ya bazama. To ku tsaya, abin da yake gurin Allah shi ya fi wannan. Wanda kuma imani shi ke tabbatar da wannan. Imanin bawa ya da kan cewa tabbas Allah zai ba shi abin da ya fi wannan. Kamar wannan ayari da ya zo da wannan abincin, cewa su tsaya, ka tsaya, abin da za ka samu a wajen Allah ya fi abin da za ka samu a wancan abinci. Wanda kuma imani shi ke imanin bawa shi ke taimakon bawa akan wannan imani da Allah da kuma imani da cewa Allah mai bayarwa ne. Sai ce wallahu khairur raziqin, Allah shine fiyayyen masu azurtawa.